Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Har bakin ƙofa na raka shi sai da ya fice sannan na koma ɗakina na kwanta. Tunani fal a cikin zuciyata sai na samu kaina da zubar da ruwan hawaye masu ɗumi. Ban shirya duk wata matsala da za ta farko ba a tsakanina da mijina ba. Ina mishi son da ba zan iya kwatantawa ba. Ba zan iya rabuwa da shi ba ko da kuwa za a yanka ni ne. Balle a ce matsala daga ɓangaren Umma. To ko dai faɗa suka yi shi ne ake neman sasanta su kai. Ai kuma da na ji labari ko na ga wata alama da ke nuna hakan. Kuma na san Ummata ba mace ba ce mai irin halin faɗa. Kamar yadda ya ce sai ga Afnan ta zo min taya ni fira, nan fa muka shantake. Muna kallo muna labari zuwa can kuma sai ga Nihal ita ma. Nan fa labari ya sake ɓarkewa, agwaluma ta nake sha a hankali. Wadda akai-akai yake kawo min ita. Na ja su sosai a jikina. Su ma sun saki jiki da ni sosai. Nihal ko da yaushe so take ta yi wani abun da zai sa ta gane cewa na yafe mata har cikin raina. Haka na kwana tunane-tunane da juye-juye kamar mara lafiya. Sauƙi na ma lokaci-lokaci yakan kira ni a waya duk da sai dare suka isa. Amma mun raba dare muna fira yana tambaya ta unborn nashi. Sai dai na ce lafiya lau. Yana mai ƙara ja min kunne da na kula domin wannan cikin shi ne rayuwar shi a yanzu. Sannan ya sanar da ni cewa duk abin da nake so na kira Bilal in ya kasance ba ni da ɗan aiki. Bai yarda in fita in yi driving da kaina ba. Da yake ya koya min mota cikin tsakanin saboda zuwa makaranta. A hankali sawun takun mutum ke bayyana har zuwa lokacin da ƙafafun suka daidaita. Tsayuwarsu cikin ƙayataccen falon. Ko numfashin kirki ba ya yi yayin da aka duƙa a hankali a hankali. Aka ajiye wani abu da ke cikin baƙar leda wanda ba za ka iya tantance ko mene ne ba. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi a hankali lokaci guda kuma ana mai ɗaga ƙafafu cikin sauri. Aka fita daga sashin. Cikin bacci mai daɗi na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofar ɗaki. A'a, me ke faruwa ne? Ashe ban rufe ƙofata ba jiya? Kai anya kuwa? Ni ce fa na rufe ta da hannuna kafin na kwanta lokacin da na raka su Afnan bakin ƙofa. To ko dai ya Amin ne ya dawo, shi kaɗai ke da mukullin sashin namu. Sai kuma Mom wadda take da shi tuntuni. Gabana ne ya tsananta faɗuwa ban san dalili ba sai dai ya ta'allaka da jin ƙila ƙofa ta a buɗe ne. Doguwar rigar bacci ce a jikina mai taushi da kuma haske, fara ce ƙar da ita. Har wani santsi-santsi take yi. Flat shoes ɗina na soso mai taushi na zura. Ina mai jawo 'yar hulata da ta zame saboda daɗin bacci. Na sako daga bisa gadon bakina ɗauke da salati. Na yi mamakin ganin har gari ya fara wayewa kenan har an yi sallar asuba. Ikon Allah, wayyo! Daɗin ya Amin kenan, da ba zai bari in dinga baccin lalaci haka ba. Duk da yake lallaɓa ni sosai a yanzu saboda haka ne na nufi ƙofa da ɗan hanzarina. Zuciyata wanke fes tuno firarmu da ya Amin da na yi jiya wanda har sai da bacci ya ɗauke ni. Muna fira da shi kafin wayar ta silale ya kashe daga can ɓangaren. A hankali na murza handle ɗin ƙofar bayan na sanya makullin na buɗe. Kai kawai na saka zuwa falo sai faman murza idanu nake yi. Daga can gefe na hangi wata baƙar leda a dunƙule in ba idanuna ba ne suka min gizo. Sai na ga ledar kamar tana motsi. Ɗan murmushi na saki ina mai cewa oh, ko me ya kawo leda kuma nan? Ko dai ledar agwaluma ta ce na manta ban ɗauke ba. Gadan-gadan na nufi wajen da ledar take a hankali na tsugunna ina mai kai hannu bisa ledar. Na yayo ta kai tsaye. Wani irin taushi da sulɓi da wani irin yanayi na ji cikin ledar. Lokaci guda kuma abin da ke motsi a cikin ledar ya yi ƙoƙarin fitowa da gudu. Wani irin razanannen ihu na saki ganin wani danƙareren ɓera baƙi wuluk ya yi tsallen burgu har yana bige mini ƙafa ya nufi bedroom ɗina da gudun masifa. Ihu na sake kurmawa cikin wata irin gigita domin har faratan ƙafar shi sun yaƙushe ni a ƙafa. Lokacin kuma na silale ƙasa a sume. A lokaci guda kuma cikin nawa ya wani irin juyi da hautsinawa sannan ya dunƙule waje guda ya cure. Sai kuma na ji ya yi wani irin saki sakamakon razanar da na yi. Sai ga jini sha yana biyo tsakanin Cinyoyina da gudu wani na korar wani. Daidai lokacin da idanuna suka kai kan jinin ne wata irin gigita ta sake kama ni. Sai dai duk yadda na so in controlling kaina, kasa iyawa ne. Rif idanun nawa suka ƙarasa rufewa daidai sa'ilin da Afnan da Nihal suke rige-rigen shigowa sashin nawa. Rige-rigen kaiwa gare ta suka shiga yi, hankalinsu idan ya yi dubu ya tashi. Ba su ƙara gigicewa ba sai da suka ga yadda jini yake malala daga ƙarƙashin Suhan ɗin. Ihu sosai Afnan ta saki, "Inna lillahi, Anty Suhan. Lafiya dai ko me ya faru?" Take ta jero ma Suhan ɗin tambayoyin cikin kuka, ko kula ma ba ta yi ba da yadda Suhan ɗin take kwance samɓal ba numfashi. "Kira yaya, Afnan, yi sauri," cewar Nihal ɗin ita ma. Duk ta gigice. Zube take kawai a ƙasa kusa da kan Suhan ɗin, ta tallafo kan nata zuwa bisa cinyar tata. Sai fifita take yi mata da ‘'yar ɓingilar rigar baccin tata. "Anty Nihal, na baro wayata a ɗaki," Afnan ɗin ta faɗa da ƙarfi tana goge ƙwalla. "Nemo wayarta maza. Afnan, ba ta numfashi fa," cewar Nihal ɗin. Ko bari Nihal ɗin ta ƙarasa maganar Afnan ba ta yi ba, ta bazama da gudu bedroom na Suhan ɗin. Can bisa gado ƙarƙashin filo ta hango wayar, ai da sauri ta latsa tana mai kiran yayan nata. Sai dai duk kiran da ta yi ta mishi ƙin shiga wayar ta, da gudu ta fito falon tana faɗin. Tana faɗa ma Nihal ɗin ta ƙi shiga, kuka take yi sosai. Ganin Suhan ɗin kwance kamar gawa. "Ɗauko ruwa Afnan, ɗauko ku zuba mata. Please." Da gudu Afnan ɗin ta juya zuwa kicin, bottle water ta ɗauko na faro, tun kafin ta ƙaraso ta ɓalle murfin. Sheƙa mata ruwan suka shiga yi, amma ko gezau ba ta yi ba, gashi har kawo yanzu jinin da yake malala bai tsaya ba. Nan fa suka sake ruɗewa, sai koke-koke suke cikin falon, har yanzu Suhan samɓal take, alamun babu rai a tattare da ita. Afnan ta kai gwauro ta kai mari, sun rasa me za su yi. Wayar Suhan na hannunta, tana ta faman danna mishi kira amma ta ƙi shiga. Girgiza ta Nihal ɗin ke yi tana mai faɗin, "Anty Suhan, ki tashi don Allah, mun banu. Ki tashi kar ki mutu, me ya faru da ke, waye miki haka, ki tashi." "Yauwa ta shiga," cewar Afnan da ƙarfi. Ai da sauri Nihal ɗin ta miƙe tana mai matsawa da gudu gaban Afnan ta fuske wayar. "Assalamu alaiki ya habibti, good morning sweet Yanam. How is your right? Missing me?" Duk ya faɗa lokaci guda. Yana mai sakin murmushi don ya shirya ma jin daddaɗan amsarta. Kukan da ya ji an rushe da shi ne a cikin wayar ya sanya shi hantsulowa daga bisa gadon ba shiri. Yana mai cewa, "What happened, Suhan? Tell me. Ki daina kuka, me aka yi maki ne?" Saboda tsabar ruɗewa ya ma kasa tsayawa ya tantance ba muryar Suhan ɗin ba ce. "Yaya, Nihal ce, Anty Suhan ɗin." Sai kuma ta kasa ƙarasawa. "Look Nihal, tell me me ya faru? Ina Suhan ɗin, me ya same ta? Ki faɗa min mana. Ina sauraron ki, don Allah Nihal ki yi magana, me ya samu matata? Ina take?" Ya jero mata tambayoyin lokaci guda yana mai buɗe ƙofar ya fice zuwa falo da sauri. "Yaya, Anty Suhan ce, ba mu san me ya same ta ba. Mun dai jiyo ihunta kafin mu zo, sai muka tadda ta kwance a ƙasa cikin falo. Jini na zuba a jikinta kuma ba ta numfashi, tun ɗazun muke kira." "Enough! Ya isa na ce Nihal. Wa ya taɓa min mata? Me kuka yi mata? Tun ɗazun uban me kuke ba ku kai ta asibiti ba? Sai ta mutu? Sai kun kashe min ita? Garin yaya ma aka yi hakan ta faru bayan jiya lafiya lau muka kwanta? Nihal, ki yi magana tun kafin in saɓa miki. Jin tashin hankalin da take ciki sai ya hana ta magana, kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata. Dasa gwiwoyin da ta yi a ƙasa tana mai sakin tsumammen kuka, shi kuwa gogon sai surfa bala'i yake yi, har ma ya buɗe falon ya fice a harabar gidan. Bai ma sani ba. Da sauri Nihal ta ɗauki wayar daga ƙasa da Nihal ta sake ta. "Hello yaya, Lil, zaman me kuke yi da ita a gida haka? A cikin wannan situation ɗin sai ta mutu? Jini fa kuka ce yana zuba a jikinta, saboda ba ku da hankali shine kuka sanya mata ido Afnan? Na ce ku kira Mudi ku kai ta asibiti yanzu, ba na son jin komai, ku wuce na ce." Ya ƙarashe cikin ƙaraji da ɗaga murya. Barorin da ke kai komo cikin harabar gidan suna ta kallon shi, sai dai sanin ko shi ɗin wane ne, sai dai kawai su rusunar da kansu zuwa ƙasa cikin girmamawa da ladabi sannan su wuce. Bai ko kula su ba, bai ma san suna yi ba, inda motar shi kawai take ya ajiye ya zarce. Da gudu ya isa ga motar yana mai zura makulli ya buɗe ya shiga, sai da ya mata key ne sannan ya tuna inda yake da kuma dalilin zuwan. Bayan haka ma babu wanda ya san halin da ake ciki, balle ma a san tafiyar tashi. Zai iya tuƙi a haka kuwa cikin wannan halin da yake ciki? Kashe motar ya yana mai fitowa da sauri ya nufi sashin da su Dad da Alhaji Auwalu suke ciki. Da ƙarfi yake knocking kamar wani zararre.
Gani yake Dad ɗin nashi ya yi nawar buɗewa kamar ya ɓalle murfin sashin yake ji. Sai sauke ajiyar zuciya da numfashi yake yi. Ba dai ɓari Suhan ta yi ba, baby na, shi kenan na rasa baby na, unborn ɗina, me yasa na taho? Ƙila da ina nan hakan ba za ta faru da ita ba, zan ba ta cikakkiyar kulawa kamar yadda ya dace. Wane ne ya maki haka Suhan? Me ya faru da ke? Wa ke bibiyar rayuwarki? Tabbas wanda ya saka ɓawon ayaba a sashin nasu ranar shi ne ya sake harar Suhan ɗin bayan an ga baya nan. In kuwa haka ne, lallai ya taka babban kuskure. Cikin nashi da yake ji da shi kamar tsoka ɗaya a miya. Duk cikin zuciya yake wannan tunanin yayin da ya goya dukkanin hannuwan nashi a baya, yake takawa daga kusurwa zuwa wata kusurwar da ke harabar wajen. Ƙarar buɗe ƙofa ne ya sanya shi zabura da sauri ya nufi ƙofar. "Dad," ya furta da ƙarfi cikin wata irin murya daga ji za ka iya fahimtar halin da yake ciki na tashin hankali. "Son, what happened? Lafiya dai ko? Irin wannan bubbuga ƙofa haka? Baka koma ka kwanta ba ne?" Cewar Dad ɗin wanda yake tsaye da jallabiya fara sol da kuma tasbaha a hannu. "Daddy, Suhan ce. Suhan Daddy, baby na Daddy, Suhan ba ta lafiya. Daddy, tafiya zan yi yanzu, please Daddy, allow me." Ya furta zuciyar shi na mishi wani irin suya, idanun nashi kuwa kamar garwashin wuta. A hankali Dad ɗin ya kama mishi hannu zuwa cikin sashin nasu duk da shi ma hankalin shi ya yi ƙololuwar tashi. Irin wahalar da Suhan ɗin ta sha yanzu a ce ba cikin, ai akwai damuwa. Ba ga Suhan da Al'amin kaɗai ba, ga kowa ma da ke cikin gidan. Bakin kujera ya shiga zaunar da shi kamar ba zai zauna ba sai kuma ya zauna. Yana mai kai hannu zuwa kwarmin idanun nashi ya shiga goge wasu siraran ƙwalla. Da kallo Dad ke bin shi, lallai Al'amin ya ƙwallafa rai ga Suhan da abin da yake cikinta. "Son, ka natsu ka yi bayani me yake faruwa ne a can gidan? Dama ba ta da lafiya ne?" Girgiza kai ya shiga yi, "Dad, lafiyar ta lau, akwai dai abin da ke faruwa. Ga su Nihal can sun nufi kai ta asibiti. Dad, zan tafi. Ba zan iya zama ba, ban san a halin da take ciki ba. Assalamu alaikum." Sallama Alhaji Auwalu ita ta yi sanadiyyar mai da kallon su gabaki ɗaya gare shi. Amsa mishi sallama suka yi su duka yayin da ya ƙaraso gun ƙanin nashi yana mai bashi hannu suka yi musabaha. Sannan ya miƙa ma Al'amin shi ma yayin da shi kuma ya ƙara da gaishe shi. Murmushi yake mishi tare da amsawa duk da zai iya jiyo maganganunsu kafin ya ƙarasa fitowa. "Me ya faru ne Mustapha?" Cewar Alhaji Auwalu. "Yarinyar nan ce Suhan ce ba ta da lafiya, ba ta jin daɗi, shi ne ya tada hankalin shi akan lallai sai ya tafi. Ni da gani nake kamar ya haƙura kawai tunda Bilal na can. Sai ya aiwatar da komai a dai samu a ƙarƙare zancen nan yau." Girgiza kai Alhaji Auwalu ya shiga yi, "A'a, ba za a yi haka ba. Kai Aminu, tashi ka je, Allah ya tsare hanya. Je ka wajen matarka ya fi wannan muhimmanci. Lafiyarta ita ce a kan gaba, Allah ya tsare hanya." Ya faɗa shi ma cikin jimami da alhini. Zumbur ya miƙe yana mai ɗaga ƙafa da sauri ya shiga takawa da niyyar barin ɗakin. Ya manta ko sallama ma bai yi musu ba. Har ya dakata sai kuma ya shiga tusa kai zuwa ficewa waje. Wannan karon ma da gudu ya isa ga motar tashi wanda ko fakin daidai bai yi ba. Ya faɗa yana mai yi mata key. Shi in ma ba don Alhaji Auwalu da ya ambaci Bilal ba, ya ma manta da shi. Kira ya shiga jera masu Nihal ɗin yayin da su kuma suna can suna tagatagar sanya ta a mota, komai na jikinta ya saki. Ba numfashi a tattare da ita. Kuka kawai Nihal ke yi tana faɗin, "Ki tashi Suhan, na bani da yaya idan kika mutu. Don Allah ki tashi." Kowa na gidan ya firfito har da Mudi suka kakkama aka saka ta haka a motar. Jini na yarara tun daga sashen Suhan ɗin har zuwa parking lot ɗin. Gudu suke shararawa su biyu yayin da Mudi ya nufi asibiti shi kuma ya Amin ya nufo Abuja. A kan hanyar shi ne ya latsa lambar Bilal ta yi ta ringing bai ɗaga ba, saboda haka ya tura mishi saƙo. Akai-akai yakan daki kan motar, "Suhan, wa ya yi miki haka ne? Wane ne shi? Wane ne ya ja min asarar ciki?" Babu mai ba shi amsa, dalilin kenan da ya sake take kan motar. Wasu da yake wucewa a hanya har sukan saki tsaki ko ma su ambaci zagi a gare shi, dai ba ta su yake yi ba. Hankalin shi na kan ya isa ya ga halin da matar tashi ke ciki. Da gudu aka gungura ta bisa keken marasa lafiya yayin da wasu likitoci suke aikin maƙala mata oxygen. Wasu kuma suna ƙoƙarin ɗaura mata ruwa, sai dai ruwan ma baya shiga jikin nata. Kuka sosai suke yi su Afnan, duk sun fita hayyacinsu tunda dai aka shiga da ita A&E, sam hankalinsu bai kwanta ba, gani suke kamar za a fito a ce musu babu ita.
Wayar Suhan ce ta ɗauki ruri, da sauri Afnan ɗin ta ɗaga. Muryar Bilal ce, shi ma hankali tashe yake tambayar suna ina. Kwatancen asibitin Afnan ɗin ta yi musu, ita ne har ma ko magana ba ta iya yi saboda tashin hankalin da za ta fuskanta, kawai take zulumi. Muddin ya Amin ya iso, domin daga tasowar shi kawo yanzu ya yi kira ya kusa 50. Ko minti 10 cikakke ba a yi ba sai ga Bilal a ruɗe saɓe da bebin shi a kafaɗa. Ummi na gefen shi suna ta zuba uban sauri. Da Nihal suka fara cin karo, ta ci kuka ta ƙoshi, idanun sun yi luhu-luhu abinka da fara. Kasa amsa musu tai, sai can ne suka hango Afnan tana kai gwauro ta kai mari. Kusa da ita suka ƙarasa, ita ɗin ma dai hakan ce, fuskar nan zumbur kamar wadda aka daddalla ma maruka. Garin ya haka Afnan, cewar Bilal. Yaya, wallahi mu ma ba mu sani ba. A haka muka iske ta, amma dai da gani wani abun ne ya razana ta. Tunda sai da ta yi ihu sosai, jikin nata kuma ba alamun cewa faɗuwa ta yi. Da sauri Bilal ɗin ya miƙa ma Ummi da take tsaye gefe Lil Amin, yana mai wucewa da sauri zuwa ofis ɗin dakta ɗin direct. Ya ɗan jima dakta bai fito ba, sai daga baya ne ya fito, zufa sharkaf a jikin shi. Sai da ya cire hand gloves nashi ya sanya sanitizer ya ɗauraye hannun shi. Sannan ya koma ya zauna yana mai kallon Bilal. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ya masu jiki kuma, cewar dakta ɗin. Lafiya lau dakta, ya condition na Swan dakta, cewar Bilal ɗin. Ɗan girgiza kai dakta ya yana mai tattara nutsuwar shi duka ga Bilal ɗin. Haƙiƙanin gaskiya yallaɓai, ba za mu iya cewa komai ba tukunna. Abokan aikina suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin an ceto rayuwarta da ta abin da yake cikinta, amma dai maganar gaskiya da akwai kamar wuya idan za mu iya ba da tabbacin za ta tashi, domin kuwa ta samu heart attack ne lokaci guda, abin da kuma ba a so ga mai ciki, wannan shi ne sanadiyyar sumanta, wanda har kawo yanzu da nake maka magana ba ta farfaɗo ba. Idan hankalin Bilal ya kai miliyan ya tashi, har bai san lokacin da ya miƙe ba yana mai haɗa zufa. Dakta, please ku taimaka ku ceto rayuwarta, kada ta mutu dakta. Don Allah, na san kuna iya ƙoƙarinku amma ku ƙara, cewar Bilal wanda yake tsaye kan ƙafafun shi. Ya ɗan rankwaɓa zuwa ga dakta ɗin, ko zama ya gagare shi. Ɗan murmushi dakta ɗin ya, za mu yi iya ƙoƙarinmu insha Allahu, kada ka samu damuwa, insha Allahu za ta miƙe. Amma cikin biyu fa sai an yi ɗaya, ko dai ita ko kuma abin da yake cikin cikinta. Da hanzari Bilal ya sauke kai ƙasa yana mai hangen wayar shi da ke cikin hannun shi tana sakin haske, alamun ana kira, kuma ya san Al'amin ne. A inda ya san halin shi ba zai taɓa iya ɗauka ba, balle har ya sanar da shi halin da ake ciki. Tuƙi yake yi, komai zai iya faruwa. Hannu Bilal ya miƙa ma dakta yana mai yi mishi godiya tare da sake roƙon shi. A reception ya tadda su duka har da Ummi da ke ta faman jijjiga Lil Amin da ke bisa kafaɗarta. Yayin da Nihal take zaune ta zuba uban tagumi, sai Afnan da take tsaye ita kuma ta haɗa kai da bango. Sai shashsheƙar kuka take yi. Babu madadin Suhan a gare su, ba za su taɓa samu ba. Suhan macen kirki ce, Ya Amin na masifar ƙaunarta. Ta ina za su fara rasa ta, ya za su yi, wani hali Umma da Ya Amin za su shiga? Balle a gangaro zuwa kansu. Kukan nata ne ya ci gaba da tsananta yayin da Ummi ta matsa kusa da ita tana ba ta baki. A sanyaye Bilal ya wuce zuwa can gefe. Ya samu kujera ya zauna, da idanu Ummi ke tambayar shi, ɗan girgiza mata kai ya shiga yi, wanda karab sai a idanun Nihal. Ai wani kuka ta kuma fasawa tana mai cewa shi kenan Suhan, kar dai a ce kin tafi kin bar mu, ya zan yi da yaya, ta ya zan fara sanar mishi babu hannuna a ciki? Gabaki ɗaya mutanen da suke wajen su ma sun zazzauna, sai suka kuma shiga kallon su. Wasu na tausaya musu wanda sun gane ga dukkan alamu wanda ke cikin halin rashin lafiya tana da mahimmanci a gare su. Karab gam ƙi, wata irin mahaukaciyar ƙara ce ta karaɗe ilahirin wurin. Da hanzarin tsiya ya take birki yana mai fitowa a zuciye. A sukwane kuma ya yo kan motar ya Amin ɗin, wanda shi ma don dole ya ja birki ya take. Malam, kai mahaukacin ina ne haka? Lahira za ka ne da kake ta wannan uban gudun? Wai ku mutane me yasa ba ku da hankali ne? Kenan da ka kashe mu fa, ka ce ma iyalanmu me? Ko don ba ka da iyalin kuma ba ka san darajarsu ba. In ba ka da su ai na tabbata akwai iyaye ko? Ko su ma asara suka yi ne na haihuwarka? Tunda har za ka iya aikata abin da za ka ja musu zagi. Yanzun ga shi da ka bugar min motata ta lalace, wallahi sai ka biya ni, ba zan taɓa ɗaukar asarar ba.
Mutumin da ake ta rirriƙe shi yana fusgewa tare da sakin baƙaƙen maganganu ga ya Amin ɗin, wanda ya haɗa kanshi da jikin motar ya lumshe idanun shi. Ya san shi ke da laifi, shi ya buga ma wancan mutumin motar shi, saboda haka ne ya zauna cikin motar bai fita ba, yana mai sauraron kalaman mutumin.
Wanda yake ta danƙara mishi zagi, ba ma shi kaɗai ba har da iyayen nashi. Sai rirriƙe mutumin ake yi yana mai fusgewa gami da cewa, "Wallahi ku sake ni, sai ya biya ni asarata. In ba haka ba in bugi kuɗina wallahi. Tun ɗazun yake mana overtaking, mun ƙyale shi ne bai ishe shi ba. Sai da ya zo ya buga min mota, banza da shi kamar wani makaho. Ya bar ganin yana cikin wannan mota, wallahi yanzu haka ma aro ta yi. Bai san darajar ta ba, shi yasa baya lallaɓawa yake wulaƙantawa." Wani daga gefe ne ya ce mishi, "Haba kai kuwa malam, ka duba duk zagin da ka yi mishi bai fito ba saboda kada hayaniyar ta yi yawa. Ya dakata a cikin tashi motar, amma kai sai zagin shi kake har da ma iyayen shi. Wanda hakan ba shi ne maslaha ba. Kai malam dakata, ba ruwanka. Dan ba motar ka ba ce, ka san ko nawa na siyi motata? Haka nan wani banza ya zo ya lalata min. Na ce ko ka cika samun wani abu ne da zan siyi motar, balle ka zo kana gaya min ƙarya da gaskiya. Irin ku ne masu neman na adawa a baki. Kanzagi kake mishi don ya ɗebi wani abin ya baka ko? Ku daga kun ga mutum a jibgegiyar mota sai ku yi tunanin hakan kenan. Yanzu haka ma holeko ne." Yana ‘yan fiffizgewa tare da kumfar baka kamar zai zo kan motar ya Amin, an rirriƙe shi. Ana ta rirriƙe shi, "Ku ƙyale shi ya zo ya yi abin da zai yi. Duk abin da yake gani zai iya, ya zo ya yi." Cewar ya Amin wanda ya fito a hankali yana mai rufe motar tashi. Ya jingina da jikin motar yana mai haɗe hannuwa a ƙirji. Duk da jallabiya ce a jikin nashi kuma fuskar nan sam babu annuri, gashi ta canza kala zuwa ja. Hakan bai hana shi yin wani irin kwarjini ba. Dafe baki wanda suka san shi suka fara yi, daga ciki ma har akwai ma'aikatan da suke ƙarƙashin kamfanin shi. Wanda sun san shi farin sani, yana musu alkhairai tare da kyautatawa iyakar iyawar shi, yanzu ma suna kan hanyar su ne ta komawa bakin aikinsu. A hankali mutumin nan ya yi shiru yana mai fusge hannun shi daga cikin na waɗanda suka riƙe shi, sai kuma ya saddar da kai ƙasa yana mai cewa, "Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san kai ba ne, wallahi tallahi. Don Allah ka yi haƙuri." Ɗan murmushi Al'amin ya saki, sai yanzu ne ma ya gane mutumin. Ya taɓa zuwa ya same shi akan ya taimaka ya ba shi aiki. Kaf gidansu a ƙarƙashin shi suke. Amma maimakon ya Amin ya ba shi aiki, sai ya ba shi maƙudan kuɗi. Ya ce ya je ya ja jari wanda zai riƙe kanshi da iyayen shi da ma iyalan shi da duk wani da ke ƙarƙashin shi. Dalilin kuwa shi ne idan aiki ya ɗauke shi sai ƙarshen wata ne za a biya shi. Kafin nan matsaltsalin sun sake ninkuwa. Amma idan kasuwanci kake yi, kullum kana cikin juya kuɗi ne. A hankali ya shiga takawa zuwa gaban motar ya Amin ɗin, mutane dai sai suka koma kallon su kuma. Suna masu sakin maganganu ƙasa-ƙasa, "Ai ga irin ta nan. Wanda ya so wulaƙantawar ma ya fi shi a komai." Ƙoƙarin dukawa yake yi ya Amin ya dakatar da shi yana mai cewa, "Allah ya kiyaye gaba. Nawa ne kuɗin gyaran ɓarnar da na yi ɗin?" Girgiza kai mutumin ya yi kanshi a ƙasa ya sawwaƙe. Kanshi a ƙasa, "Allah ya sawwaƙe yallaɓai, Allah ya kyauta. In karɓi ramuwa daga gare ka, na yi da na sani. Saurin fushi ne sila, wallahi ban san kai ba ne da ban fara ba ma. Ko da kuwa dameji motar nan ta yi, ba zan iya amsar ko sisin kwabo ba daga hannunka. Don Allah ka yafe min, na roƙe ka." Sake girgiza kai ya Aminu ya yi, "Ba komai, na yafe maka, kai ma ka yi haƙuri, ina cikin wani uzuri ne. Shi yasa na kasa controlling kaina, amma komai ya wuce, Allah ya kiyaye hanya." Yana gama faɗar haka ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha, sannan ya faɗa motar tashi yana mai yi mata key. Dan dole ya shiga lallaɓawa a yanzu saboda gudun sake samun wata matsala wanda har takan zama barazana a saurin da yake yi. Bayan tafiyar shi ne mutumin ya ba mutane da ke wurin labarin ya Amin. Nan fa aka shiga shi mashi albarka har da waɗannan ma'aikatan nashi. Su ma suna sake faɗin kyawawan halayen nashi da alkhairin shi gare su, wanda shi bai ma gane su ba. Jiki a mace cike da kunya mutumin ya ja motar shi yana mai barin wajen. Nadama cike da zuciyar shi, ya sha alwashin nan gaba ko da kashe shi za a yi ba zai ƙara gigin yanke hukunci cikin fushi ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.